Amma waɗannan sun kasa su kashi uku. Wani ɓangare muna da nau'insu a nan, wani ɓangare kuma ba mu da su. Na farko, duk mata da ta kasance tana so jikinta da lafiyar ta ya gyaru, babban abin da ake buƙata na farko shine ana so ta kiyaye wasu nau'in abinci kuma ta faɗaɗa wasu abinci. Na farko, ana buƙatar mace ta kiyaye yawan shan ruwan sanyi, domin yawan shan ruwan sanyi ga mace da tsarki na ruwan sanyi ga mace yana sanya in cutan sanyin jiki ko irin toilet infection ya kama mace, ba za ta sha da daɗi ba. Yasa aka ce duk matan da take yawan tsarki da ruwan sanyi, to tana yi wa kanta illa. Shi yasa aka ce duk mace inda hali ana so a sati ta yi ƙoƙari ta ɗauki wannan tsari, a sati ta yi shi kamar so bakwai ko so shida. Mana dai ana buƙatar kullum mace ta samu ɗan ruwan ɗumi ta zuba gishiri a ciki. In ta zuba gishiri a ciki, ana so a wuni ta yi tsarki da shi da sabulu so biyu ko so ɗaya. Sannan na biyu, ana buƙatar duk mace a sati ko a kwana 3 a cikin sati, ana so kullum ta dinga samun garin hulba tana tafasa shi da gishiri, tana shiga ciki tana zama. Sannan na gaba, ana buƙatar dukkan mace ta dinga yawan samun hulba tana tafasa shi, ta tace ruwan, ta sha shi da madara sau biyu a wuni. Madaran da ake buƙata, ana so ta samu madara na ruwa in tana da ƙarfi. In ba ta da ƙarfi, ta samu madara na shanu. Wannan suka ce yana ƙara mata lafiyan jiki kuma yana wanke mata mara. In kuma tana shayarwa, to ba za ta samu ƙarancin ruwan nono ba. In kuma ta samu matsala na rama da komaɗa, yawan shan wannan yana rebuilding ɗin fatar jikinta da kuma sassan jikinta. Shi yasa aka ce ƙaramar yarinya wacce bata wuce shekara 2 zuwa 3 ba, idan uwarta tana yawan bata hulba tana sha, to wannan yarinyan har ta kai al'ada ba za ta san ma ana ciwon mara lokacin al'ada ba. Kuma ko da cuta na mara zai zo mata, ana fatan ba zai daɗe ba, Allah zai magance shi, saboda wannan hulban ya wanke maran, maran ya zama santsinsa kaman kwalba, duk abin da ya taɓa shi sai dai ya zame, mana bai samu kaushi wani abu zai ɗauke shi kamar kurar ƙarfe ba. Sannan bayan nan, ana buƙatar mace a kullum ta samu ruwan kwakwa da madara ta dinga sha. Wannan ya danganta da ƙarfinta da halinta. In mace tana yawan shan ruwan kwakwa da madara, na farko suka ce in nononta bayi da kyau zai samu cika. Na biyu kuma suka ce in tana da cuta na alkurha, shine alsa, ana fatan zai magance. Idan mararta yana da matsala wajen fitsari na zafin fitsari ko tana da cuta na infection, wannan ruwan kwakwa da take sha yana wankewa da izinin Allah. Sannan bayan nan, ana buƙata kullum za ta dinga samun kal tuffa tana zuba shi a cikin ruwa, ruwan nan ya zama na zafi mai ɗan ɗumi. Duk lokacin da ta ci abinci ta dinga shan kal tufa. Yana maganin tumbi, kuma yana maganin kitse, kuma yana maganin ciwon mara, kuma yana maganin toshewar mafitsara na mata. Shi kaltufa ɗin ana so a cikin ruwan ɗumi, kina gama cin abinci kuma sai ki sha shi kamar shayi. Kuma wannan shayin ba a buƙatan ya zama sai kin wajabta ma kanki da Lipton. Akwai wani haɗin shayi da 'yan Maiduguri suke yi da 'yan Nijar, wadda wannan shayin hatsarin da yake cikinsa ya fi alherin cikinsa yawa. Saboda na farko ya yi ƙarfi da yawa, na biyu kuma ana so a ci wannan, a sha wannan shayin ne lokacin da aka ci abinci mai maiko. Ko a Nijar ba sa cinsa da yunwa, mahaɗin nama ne. To amma ke kin ci tuwon masara, miyan kuka, ba manja, ba nama, kin ɗauki abu mai zafi kin sa, me yasa ba za ki samu heartburn ba? Zuciyar me yasa ba za ta bushe ba? Sannan kuma ana buƙata in mace za ta sha shayi wanda zai amfane ta a jiki, ya ƙara ma lafiya mata lafiya, ya ƙara ma asalin mahaifarta da maranta da kuma asalin idanta.
Aka ce ta dinga samun shayil akbar, shine ganyen shayi, da Turanci suna ce masa green tea. Wannan green tea yana da matuƙar mahimmanci a jikin mace, musamman matan da ta fara dosan 40, 45, tana so ta kama 50. Aka ce tana gab da samun matsala guda biyu. Na farko, za ta iya samun hawan jini. Na biyu, za ta iya samun diabetes. Na uku, za ta iya samun koda ko hanta. To yawan shan shayil akbar, shine ake ce masa green tea, yana daga cikin abin da ake sa ran zai kawo mace fa'ida da sauƙi da izinin Allah a wani abu da take samu na ciwo ko kuma rigakafi. Sannan bayan nan, ana so mace in tana so ta yi aure ko tana so ta gyara jikinta, mai aure da marar aure, amma wannan suka ce an fi son budurwar da za a aurar da ita a mata wannan aikin na kwana 15. To ba zan faɗa ba.
Na'am. Yi shiru.
Ba zan faɗa ba, sun nutsu. Wallahi in ba ku gyara ba, za mu ba da fatawa duka a koma ɗan bata aure, saboda ɗan bata ne muka samu an takaita aure. Ko ba ku ji labari ba? Aka samu shaidanin 'yan mata, BBC suka yi hira da su, suna cewa ba su ji daɗi ba. Samarika kuma suna ta ihu, suna kabbara. To a taƙaice, idan mace za ta yi aure, daga cikin abubuwan da ake buƙata za ta haɗa budurwa ko bazaura. Amma dai wannan ne na fi gani ga budurwa. Ita bazaura kan sai dai ta yi haƙuri. Amma zaura ma an ce kala uku ne ko? Akwai safful awwal ko? Akwai safful thani mutawassit ko?
Na'am.
Akwai safful salis, akwai safful rabi nihaya.
Na'am.
To Allah ya sauwaƙe. In mace ta yadda ta kai shekara 50 ba ta yi aure ba tana bincike, to wannan sai dai a ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma akwai yarinyar da za ta samu jarabawa na aure sakamakon mijin da ta aura ba mutumin kirki.